Rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan channel na. Idan baka yi mana subscribing ba, don Allah ka daure ka danna subscribe button, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Sannan kar a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da wannan bidiyo. Sannan kar a manta a danna like button domin ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku wa'innan shirye-shirye. Yau cikin yardar Allah za mu yi magana ne akan yadda za ka yi amfani da application guda biyu a wayanka, kamar irin su Facebook, WhatsApp, Instagram da sauran dai duk wani chat application da duk ma wani application da ke cikin wayanka, za ka iya amfani da account guda biyu. Ta yaya za ka yi kai amfani da wannan account guda biyu? Shine kana buƙatar wani application guda ɗaya wanda shine zai baka dama domin yin amfani da wa'annan account ɗin guda biyu. Kamar misali, yanzu ina da WhatsApp guda biyu, duka ina amfani da su, to ina so in ƙara wasu guda biyu, ko kuma ina da biyu ina so in ƙara biyu, shine zan yi amfani da wannan application ɗin. Ko ina da guda ɗaya ina so ya zama guda biyu nake amfani da shi, kuma da WhatsApp guda ɗaya. Mafi yawanci za ka ga mutane wani yana amfani da WhatsApp, normal WhatsApp, kuma za ka ga yana amfani da GB. To yau zan nuna maka yadda za ka yi kai amfani da normal WhatsApp duka guda biyu a waya guda ɗaya, amma kuma kowanne namban shi daban-daban. Da farko abin da za ka fara yi shine za ka shiga Play Store kamar haka. Ka shiga Play Store, sai ka zo nan inda aka sa search, sai ka rubuta clone, sai ka rubuta Clone App Pro. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ga nan shine a farko, Clone App Pro, sai ka taba shi. Ga nan kamar yadda kuke gani ya buɗe min. To ni na riga na yi installing nawa, saura kai ne za ka installing naka. Sai ka zo ka danna open. Ka zo ka danna open, ga nan zai baka wani note cewa "In order to run correctly, please allow some permission to Clone App Pro." Sai ka taba "Got it" ɗin nan. In ka zo ka taba, sai ka danna allowed, sai ka ƙara danna allowed, sai ka danna allowed. Shikenan, zai buɗo maka nan wurin kamar haka. Idan bai buɗo maka nan wurin ba, zai umarce ka da yana so ya ƙara komawa Play Store, akwai wani application da zai ƙara ɗaukowa guda ɗaya wanda duka nauyin shi bai wuce 2 MB ba. Sai ka ɗauko shi, sai ka haɗa da shi. Sannan sai ka zo ka taɓa wannan explore. In ka taɓa explore, zai nuno maka nan wurin kamar haka. Wayannan su ne application ɗin da zai iya ɗaura min. To ina so in ƙara wasu, sai in zo in taɓa nan add more. Na zo na taɓa add more ɗin nan, gashi nan kamar yadda kuke gani ya nuno min wasu. Sai in zo in taɓa in yi ticking duk abin da nake so in amfani da guda biyu. Sai in zo in taɓa, ga su nan na taɓa. Misali, wa'innan ne kawai nake so in amfani da su kamar haka. Sai in zo in danna enable. Na zo na danna enable ɗin nan, zai ɗan jujjuya min kamar yadda kuke gani. Ga yana yana jujjuyawa, jujjuya ya jujjuya, zai ƙara tambaya na. Ga nan, "In order to receive message of second account instantly, please permit relation permission." Sai ka taba shi, ka taba OK, sai ka danna allowed, sai ka zo ka ƙara danna allowed, sai ka danna allowed. Ga nan kamar yadda ke gani, ga yana yana juyawa dai, yana nan dai yana nemo abubuwan da ya kamata ya nemo ne domin yi amfani lafiya lau a cikin waya. Sai ka ɗan jira shi, ka ɗan bashi ɗan mintoci. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ga yana ya fara buɗe min abu guda ɗaya daga ciki. Yanzu ina so in ƙara wani account, sai in zo nan wurin, sai in danna, in rubuta namban wayan da nake so in buɗe ɗayan account ɗin da shi, sai in sa, sai in danna next kamar yadda dai na saba buɗe WhatsApp ɗina. Sai in zo in sa shi, shikenan. Kamar yadda kuke gani, wayannan su ne applications ɗin da na zaɓa wanda nake so in buɗe account biyu a kansu, banda wanda nake amfani da shi. Wannan wani ne kuma daban wanda in na taɓa zan sa wani username da password da wanda nake so in yi sabon account da shi. To ta wannan hanyar ne zan bi idan ina so in amfani da account ɗaya, biyu zuwa uku ko huɗu ma. Misali, ina da WhatsApp guda biyu, ga su a nan wurin, kuma ina da wasu akan waya guda biyu. To ni zan iya amfani da account guda huɗu yanzu haka, da wa'incan biyu, ga kuma wa'innan biyu. To kai in naka guda ɗaya ne.
Ta nan za ka iya ƙara guda ɗaya, ya zama account ɗinka guda biyu kake amfani da su kuma a waya ɗaya, da WhatsApp guda biyu ko ɗaya a cikin waya. Mun gode da sauraron wannan channel, a kasance da mu a koda yaushe. Mun gode.